Ba da miliyan 4.5 ba dole ba ne ya zama ƙarshen maganan kenan, ba a san nawa zai biyo baya ba. To shi ne nake so in yi bayani. So ku sani cewa ko da kun ga abin ya hau yanzu, to ba yanzu aka yi ginin hawan ba, tun a baya ne aka yi ginin hawa. Magana ce muke ta adalci, tun da 693 ko da ya zo yauwa, ko da Buhari ya zo 600,000 da wani abu. Amma kaga kafin ya bar gwamnati sai da kujeran aiki ta koma miliyan 3. Yanzu kaman rufe boda ne yanzu halin da muke ciki. Shi waye ya zai fara jaza mana wannan bala'i? Ba shi ba ne? Shi ne mana. Da bai zo ya rufe boda ba, wallahi da wuya a iya samun shugaban da zai zo rufe mana boda, musamman shugaban da ba ɗan nan yankin ba, da wuya a iya samu. Amma haka ya zo. To yanzu abin da nake so mutane su sani shine yanzu gwamnatin Saudiya bana ta ɗauki kujerun aikin hajji ta ba Najeriya wanda ya kai 95,000. A 95,000 nan yanzu da ake magana, har yanzu duk Najeriya abin da aka biya bai wuce 10,000 ba. Kaga akwai kujera yanzu wajen sama da 85,000 a ƙasa. Sannan kuma gwamnatin Saudiya ta canza tsari bana. A shekarun baya a duk abin da aka taho takan bari har sai aikin hajji ya taho gab, ƙasashen da ta ɗora musu kuɗin da za su biya su gama biya sannan ta rufe. To bana wannan karan sun sa ƙa'ida cewa yanzu muna wani wata ne yanzu? Eh? Wannan wata muke ciki? Nuwamba ko? 29 yau? To yanzu idan wannan watan ya ƙare, ga watan Disamba gwamnatin Saudiya take so za ta rufe karɓa. Tana buƙatar kowace ƙasa a duniya da ta ba su kujeri ta ayyana musu kuɗin da za su kawo watan Disamba, take buƙatar a dawo a biya wannan kuɗin watan Disamba nan da za mu shiga. A gwamnatin jihar Kaduna a bara da aka ɗauki kujeru aka bayar, tunda kun san akwai kiristoci ana ba su maganar Jerusalem. A bara da ake maganar naira miliyan 3, an samu al'ummar musulmi a jihar Kaduna kusan mutum 6,000 sun daure sun biya wannan naira miliyan 3 3. Su ta ɓangaren kiristoci ko a baran da abun bai kai haka ba, abin da aka iya samu wanda suka je Jerusalem ɗin gabaki ɗaya a jihar Kaduna mutum 8 ne. Mutum 8 ne. To bana ba mu san mutum nawa za su je ba. Ka gani? Sannan bana an ba jihar Kaduna kujera 6,000 wanda ya fi na kowace jiha da ake bayarwa. Amma har yanzu magana da nake muku, a kujerun aikin hajji da aka ba jihar Kaduna ga baki ɗaya, har yanzu fa wanda suka biya bai kai mutum 1,000 ba fa a 6,000. Ɗazun nan DW Hausa sun sa rahoton cewa jihar Kano an ba ta kujerun aikin hajji 5,934. Ku duba abin da ke jihar Kano na arziki da harkar kasuwanci, amma har yanzu maganar da ake yi shine waɗanda suka biya a Kano bai wuce mutum 300 ba. Wanda za ku gane cewa akwai ƙalubale bana a harkar aikin hajji ba na wasa ba. Kuma wallahi wancan asasin shine abin da ya gine. In kuna so ku gane tasirin abin, ku duba ku gani daga lokacin da aka ce an cire ma fetur tallafi yadda rayuwa ta koma. To yadda fa aka cire ma fetur tallafi abubuwa suka zama, to haka fa aikin hajji daga lokacin da waccan gwamnati a baya ta ce ta cire mai hannunta a kai, daga nan abubuwa suka zama. Abin da yasa nake wannan bayanin, mutumin da aka ɗauko hukumar alhazai aka bashi wani samtin al'arabi mutumin Gombe, bincike na ya nuna min cewa mutumin nan mutumin kirki ne. Idan aka zo aka samu matsala wani lokaci mutanenmu, wani sai ya zo ya baka guba sai ka sha, sai ka je ka kwanta rashin lafiya. So likitan da yake ƙoƙari ya nemo rayuwarka lokacin da aka baka guba, sai ka manta da Wanda ya baka guba, sai ka dawo likitan da yake treating ɗinka don ya tsamo ka daga bala'i, sai ka ga laifin shi kake gani fa. To shine fa halin da ake ciki. So shi a matsayinsa na mutumin kirki, a binciken da na yi, a matsayinsa na wanda aka ɗauko nauyi aka ɗora mai, kada mutane su ga an zo an samu matsala su zo su ɗauki nauyin su yi mai jibga mai, bayan shi ma ba laifinsa ba ne. Abu guda biyu yanzu ya zama wajibi a yi su. Ita gwamnatin tarayya daga gurinta, musamman gwamnatin su Tinubu, musamman gwamnatin su Kashim Shettima, su sani cewa wannan gwamnatin tasu tana da babban ƙalubale. Ƙalubalenta babba shine amfani da musulunci da aka yi wajen zuwanta. To kas su bari a samu matsalar da za a ce a gwamnatin su ne aikin hajji ya ta'azzara gabaki ɗaya. Akwai buƙatar dole sai gwamnatocin jihohi sun shigo, akwai buƙatar dole sai gwamnatin tarayya ta yi mai ta shigo. Wancan tallafin da aka janye akan aikin, wato akan aikin haji, tunda aikin hajjin nan ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda shida, to akwai buƙatar cewa an cire tallafi a kaza mutane sun haƙura, an cire a kaza sun haƙura, an cire a kaza sun haƙura ko? To akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar dawo da tallafi a aikin hajji don mutane su samu ainihin wato sauƙi, ya zamanto wannan adadin da aka ba gwamnatin Najeriya mutane sun iya kwabarin ɗinsa. Saboda ita kanta gwamnati in aka waye gari wannan adadin da aka bayar mutane sun kasa kwabarin ɗinsa, wallahi tallahi akwai matsala. Sannan kuma a gwamnatin da ai mun ce na sha faɗa na ce ai mu a tsammanin wasu ya kamata mu juya mu yaƙe su ne mu faɗa da su, muka ce a'a, mu muna da magana ne kafin a kai ga gwamnati. In aka riga aka kai, duk wanda yake kan shugabanci inda ya kamata mu ƙarfafa mu ƙarfafa, na addu'a mu yi addu'a, na ba da shawara mu ba da shawara. To mu dawo mu yi faɗa akan mai bayan ƙasar muna zaune a ciki, duk bala'in da aka jibgo kuma dukkan mu zai ƙare ga baki ɗaya. Ta yi kaga da rigima da faɗa duk ba naka ba ne yanzu. Magana ci yaya za a yi a saman ma da al'umma solution. To saƙona zuwa ga wannan gwamnati wacce aka yi amfani da sunan addini aka kawo ta, wallahi wajibi ne su duba su gani da kyau wajen an yi amfani da addini an kawo su. To in suna iya cire tallafi a komai, to banda aikin hajji su yi ƙoƙari su dawo su saka tallafinsu a ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Wannan zai sa su samu sauƙi. Sannan abu na ƙarshe, shi wannan bawan Allah da aka ɗauko wannan nauyin aka ɗora masa, shi wani samtin Alhaji Al'arabi mutumin Gombe ne kamar da na faɗa. Ni ban taɓa ganinsa ba, amma dai na samu labari ta hanyar 'yan uwa amintattu cewa mutumin kirki ne tsakani da Allah. So yana da buƙatar addu'ar 'yan Najeriya a irin wannan yanayin da ake ciki, a ɗauki irin wannan nauyin da yake da alaƙa da addini a ɗora maka, kuma da an samu matsala kowa ya maka zuru da laifin da yake naka ne da wanda ba naka ba ne duk a jibga maka shi. Wallahi yana buƙatar a taimake shi da addu'a akan nauyin da aka ɗora masa, Allah ya ba shi ikon ya sauke. Sannan kuma har wai wanda duk kuma Allah ya ba su damar yanayin suna da halin da za su je su biya ɗin, to a je a biya. Wanda kuma dama sun saba yi wajen su taimaki wasu, ko kuwa to su taimaka ɗin a yi, ko kuwa yawwa wanda Allah ya ba su dama. Kasan ba a taruwa ana yin abu ɗaya. Lokacin da wani ya saki mata ya ga ta zama mai matsala, lokacin wani zai zo ya aure ta, ana taya shi murna wani ya yi mata. Ko ba haka da rayuwa take ba? Yawa sanda ka gaji da waya ka canza ta ka kai kasuwa, lokacin wani zai siya ya zo unguwarsa ana mai murna wani ya yi sabuwar waya. Yawa to ba a rayuwa kai dan kana cikin matsala ka ce to kuma kowa yana wa. A'a, akwai waɗanda wallahi ba sa ciki. Yawa wanda ba sa ciki a yanayin da aka shiga abubuwa suka cakuɗe wa mutane, su Allah ya musu fatahi, to su taimaka abin da suka saba yi na alkhairi da ƴan uwa da dangi da waye da waye a cikin wannan yanayin. Wanda duk bai taɓa zuwa aikin hajji ba ka taimaka masa ya je. To wannan yana ciki. Wannan shine kiran da zan yi. Allah ya sa mu dace. Mu tafi littafi Alfasalul Khamisu.
Fi qasamihi ta'ala.